Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce suka miƙe suka nufi waje kamar yadda Mudi ya ba da shawara. Da yake shi ke gaba, sai Mamman ya take masa baya kamar dogarin wani sarki. Wani abu da ya faru wajen fita daga ƙofa shi ya ƙara nuna halin damuwa da Mamman Abu Mamman yake ciki. Kasancewar murfin ƙofar fita daga ofis ɗin na gilashi ne irin wanda ake turawa a saki, shi Mudi ya riga ya fita domin shi ne ke gaba, murfi ya dawo ya rufe kansa. Da Mamman ya zo fitowa, maimakon ya tura don ya buɗe, sai kawai kai wa murfin karo, a tunaninsa ƙofar a buɗe take. Ƙarar bugun goshin Mamman ga gilashin ƙofar ne sanya Mudi ya waigo baya, ya kuwa ga abin da ya faru. Abin ya ba shi dariya kuma ya ba shi tausayi. Yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Wannan karon Mudi bai yi wa abokin nasa shigantaka ba, domin ya ankara da yanayin da Mamman yake ciki. Wannan karon ma tausayinsa yake ji. Da suka isa cikin mota, kafin su fara tattaunawa sosai, sai da Mudi Salisu ya kwantar da hankalin abokinsa. Yana da kyau ka kwantar da hankalinka kan wannan al'amari, domin kuwa batun aure wani irin shu'umin al'amari ne. Kafin yi aure na samu kaina cikin wani irin wannan shauƙin, amma bayan na yi har na fara hayyafa, sai na ƙara gane gaskiyar wasu masu hikima da irin kalaman da suke yi game da aure. Wannan shara hanya da Mudi ya fara yi wa abokinsa ita ta ƙara kwantar masa da hankali, domin kuwa ya lura da yadda yana ba'a ya mai da hankalinsa kacokan ga abin da yake faɗa masa, kamar mai sauraron huɗubar Juma'a. Ina jin ka, mai masu hikimar gana ke cewa game da aure? Mamman Abu ya yi tambaya yana mai sauraron abokinsa. Ni ma na samu tsamo bayanan da zan gaya maka ne a littafan da nakan karanta da suke magana game da al'amuran rayuwar yau da kullum. Bari in fara gaya maka wani karin maganar Larabawa inda suke cewa game da aure. Shi aure kamar rayuwar akuyar da aka killace yake, ita da ke ɗaure tana kwaɗayin a sake ta, wadda kuma take sake tana kwaɗayin a ɗaure ta. Ina fatan ka gane hikimar da ke cikin wannan kalami idan ka ga danganta shi da batun aure. Ni kan ban gane komai ba, akwai buƙatar ka yi mani ƙarin bayani. Abin nufi shine duk wanda bai yi aure ba sai ya riƙa sha'awar yinsa cikin zakwaɗi da ɗoki, saboda bai ɗanɗani wahala da ƙalubalen da ke tattare da shi ba. Amma su ma'auratan da ke cikin aure, duk wanda ka tambaya sai ka ji yana maka tsegumi ba daɗi, sai dai zama haƙuri da dauriya saboda ibada. Wannan ma ya tuno mani da wani kalamin da wani masanin halayyar ɗan adam ya yi, inda yake cewa da zarar mace da miji sun ƙulla igiyar aure, to za su koma kamar fuskokin kwabo ɗaya, ba za su iya fuskantar juna ba, amma kuma suna zaune a tare. Ya ɗan saurara ya kalli fuskar Mamman, ya ga yadda duk ya yi yaushi, nan ya gane cewa ƙila ma ko karyawa bai yi ba, domin leɓɓansa ma sun nuna alamar haka. Amma waɗannan maganganu duk ba za su hana mutum ya yi aure ba, domin kuwa aure ne babban makami da ke yaɗa al'umma, kuma shi ne ke kare mutunci da martabar kowace al'umma. Kamar kuma yadda shi aure yake wani tsani na nuna mutuntakar mutum. Shi ya sanya duk namijin da bai aure ba al'umma ke kallonsa kamar rabin mutum wanda bai cika ba. Haka ita ma mace, duk yadda ta kai da ɗaukaka ko yawan dukiya, muddin aka ce ba ta da miji, to ta zama kamar tana tsirara ne, ta zama kamar wararra daga dangi. Mudi ya ƙara ɗan sararawa sannan ya sake kallon abokinsa, inda ya ankara cewa lallai ya ƙara natsuwa yana saurarensa. Dalilin kenan ya ci gaba da bayanin nasa mai kama da huɗuba. Shi ya sanya wani masani yake cewa ka yi ƙoƙari iyaka ƙoƙarinka ka yi aure. Idan ka samu mace ta gari za ka zama cikin farin ciki. Idan ko ka samu muguwar mata, to za ka zama mai kaifin basira. Gane gaskiyar wannan batu sai dai mun tuntuɓi masana sosai, amma abin da dai yake ƙara tabbatarwa shine Yin aure dai shine abu mafi alheri ga mace da namiji. Duk na ji waɗannan lafuzza naka, sarkin falsafa, yanzu mai ka gano mani da batun Zinatu? Abinda kawai nake son ji kenan. Mamman dai ya dage kan al'amarinsa domin ya gane kamar Mudi na neman karkatar da batunsa zuwa wata siga daban, ko da yake ya san halin abokin nasa, yawan surutu gare shi kamar wani carki. Mudi ya ƙirƙice da dariya, musamman saboda ya lura da yadda abokinsa ya zaƙu kan batun Zinatu. Dalili kenan ya sanya ya ce masa, kamar yadda na gaya maka, maman Anas ta gana da innar Zinatu, ta shaida mata cewa wanda aka ce zai aure ta ba mutumin kirki ba ne. Maganar cewa ta ɓace kuwa ba gaskiya ba ne, sun shirya haka ne don su kwantar da ƙurar da al'amarin da babanta ya bijiro da shi. Tabawa ta gaya mata cewa Zinatu na can ta ɓuya gidan yayarta, amma shi na Kande bai san da haka ba, kuma innar tata ta ce Zinatu na yawan yi mata maganar ka, har ma ta amince mana da mu je mu gana da ita a gidan da take ɓoye. Mudi ya taɓo inda kewa abokinsa ƙaiƙayi, ya ga har fuskarsa ta fara washewa. Ta ba mu izini, to ina muka san gidan ko kuma unguwar da take zaune? In ji shi cikin alamar damuwa. Ka kwantar da hankalinka, Mama Anas ta san gidan, ka shirya gobe idan Allah ya kai mu sai mu kai mata ziyara. Me ya kawo wani abu gobe kuma? Baka san Hausawa sun ce a bari ya huce shi yake kawo rabon wani ba? Ni dai in an jima da yamma ya kamata mu tafi kawai mu gana da ita. Gwamma in ganta ta ganni, hankulan mu su kwanta. Daga nan kuma sai mu san yadda za mu shawo kan batun. In ji Mamman Abu Mamman yana mai ƙara bayyanar da cin ransa kan al'amarin. Da wannan suka kawo ƙarshen tattaunawarsu a mota, shi ya sanya suka koma ofis suka ci gaba da aikinsu, kuma wannan labari ne ma ƙara kwantar da hankalin Mamman, wanda haka ya sanya ya mai da hankalinsa kacokan ga aikinsa. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta @TaskarGizago.